Kuma kamar yadda na ce, duk wanda ya ga al'umman nan da yawan mun nan da Allah ya bamu, da kuma jahilcin nan da Allah ya doka muna, da kuma wannan rashin haɗin kai da Allah ya doka muna, to wallahi zai ji tsoron al'umma. Kada dai a ce wannan ajalin ne namu ya zo na halaka. Dole mu yi ta addu'a, dole mu dawo Allah, dole mu tsaya akan addini. Ku ga fa yanzu, sai yanzu nake gane cewa ashe mutane ma sun yi nisa, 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 nisa da addinin Allah. Ba wani ba, har in malamai, wai malamai suna musu akan wa ake isti'ana da shi, iyyaka na'budu wa iyyaka me nasta'in. Malamai na musu ma su fito su mutu. Wannan ya nuna halas ba san ma addinin ba, ba sa addini ba. In dai har malami zai dinga musu da wani malami kan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka nan falil hasr, shi ne aka kaddama maf'ulun bihi. In malamai biyu suna musu haka, har wannan na da magoya baya, wayannan na da magoya baya, to wannan al'umma me ya rage mata? Domin shine ainihin tsatson addinin musulunci, tauhid. Wai tauhid ne ma ake musu akai, har a samu gwamnati ta ce za a yi wani abu. Kuma ta yaya kuma mu da ke ƙoƙarin a Allah ana so wa atasimu bi hablillah, a haɗa wannan al'umma ɗaya, mu haɗa masallacin mu ya zama ɗaya. Yaya za ka yi sallah bayan mutum yana tsammani akwai wani ghairullah wanda za ka iya neman taimakon shi, kuma kana sallah bayan shi, kuma ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Kun fahimci abun? Don abun tsoro ne ai, abun tsoro. Saboda haka wannan ɓangaren malamai masu isti'ana da wani ba Allah ba, su ji tsoron Allah. Lokaci ya zo, ƙarshe ya zo, ba wani abu da ya rage a duniyan nan fa. Kuma su ji tsoron Allah, su musulunta, su tuba, kuma su kuma bayyana. Bai isa ka ce na bari, a'a, sai ka bayyana ma mabiyanka cewa la yusta'ana illa billah, fa iza sta'anta fasta'in billah. Sai kun zo kun yi wannan wa'azin, mutane sun ji. In ba haka ba, akwai ƙauye wanda suke bin ku suna neman isti'ana, ba ma wai da annabi ba, da sauran mutane waliyansu. Wannan shine tsatson kafirci. To gashi muna nan rungume da mutane suna cikin wannan irin kafirci, kuma mu ce muna ma wasu wa'azi. Saboda haka Allah shirya da mu, kuma kada Allah
Musulunta. Mu ko muna ganin musulmi ne suna sallah, to ya abin?
A ai musulmi ba kawai sallah ba. Ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Mafi yawan mutane, aktharuhum, mafi yawan mutane ba za su yi imani da Allah ba sai sun hada da shirki da Allah. Me shirki? Wani abu na Allah ka zo ka, Allah ce iyyaka na'budu, muna gaya wa Allah ya ce mu ce iyyaka na'budu wa iyyaka me, kai kaɗai muke bauta, kuma wurin ka ne kai kaɗai muke neman taimako. Sai wani na shakkawa ana neman taimako wurin manzo Allah ko wurin annabawa ko wurin waliyai ko wurin mala'iku, yana ma wai shakka, wai har ma yana musu a kai. Ya aka yi wannan ya zama musulmi? Wannan ba musulmi ba ne. Ko hajji ya yi ko me ya yi, wannan ba musulmi ba ne. Saboda haka dole a dawo a koya ma mutane tauhidi. Sannan wannan malaman dole su dawo kuma su yi shela cikin mutane cewa la yusta'ani illa billah wahdahu. Domin duk abin da kuke aikin banza ne in ya zama tauhidi ma bai zauna a kanmu ba, ya zama aikin banza. Sannan kuma ba za mu yi mamaki ba in Allah ya doka muna wannan kaskanci, kuma Allah ya azabta mu. Aisha ta ce ana haliku wa fina salihun, shin to ai akwai masu yin gaskiya? Aisha ta ce annabi ya ce mata idza kasura al-khabath, in wallahi masu barna suka yi yawa cikin ƙasa, wallahi salihai za su yi ta addu'a, su yi ta da dauri, Allah ba zai ji ba, sai kuma Allah zai halaka su gaba ɗaya. Gashi nan Allah zai halaka, kawai manyan ne suka masu jin daɗi suka lalace fa. Gashi nan talakawa suna ma Allah da'a, suna komai, Allah bai kula da wannan. Abin da yake kula manyan, in kun lalace to zan halaka alƙarya da wanda ke cikin saliha. Sai dai abin sanyi shine ko da Allah ya zo da irin wannan halaka kuma mutum ya halaka, Allah zai tada shi da niyyar shi. In mai tauhidi ne zai ga tauhidi. Allah shirya da mu.
ما.